Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, a gurguje da Allah, wani sako nake da shi, ko in ce wani ɗan karatu nake da shi ba yawa, dangane da rikici yanzu da ya ɓarke tsakanin 'yan Tijjaniya. Akwai ɓangaren su wa'annan yara guda uku na Bauchi da kuma wani mai surutu haka, Ali kaza wa kaza, wani mahaukaci. Shi mahaukacin nan Ali kaza wa kaza suna tare da wa'annan shashashin yaran nan jahilai, taron jahilai yana tare da su. Shi kuma wannan Al'alawi ya ware a gefe. Shi yasa su ne masa kallon ba ɗan ɗariƙa ba ne, haka suke masa kallo. Abin da ya sa kuwa shine ɗabi'a ne na 'yan ɗariƙa. In dai ba za ka taɓa shehu ba, to duk yanda za ka yi musulunci ɓarna babu ruwansu. Za ka iya taɓa Allah, wallahi babu ruwansu da kai. Za ka iya taɓa manzan Allah, wallahi babu ruwansu da kai. Za ka iya ka taɓa sahabbai, wallahi babu ruwansu da kai. Amma ka sake ka taɓa shehu, a nan ne za ka ga sun garzayo maulana maulana. Amma kowane mutum da yake kan ɓata, 'yan ɗariƙa suna tare da shi. Duk ɓatan da yake kai ba sa ƙyamarsa. In kaga sun ƙyamaci mutum, shine ya taɓa Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim, kamar yanda shi Al'alawi ya yi, wanda a haƙiƙa ma Al'alawi ai ba taɓa Shehu Tijjani ya ba ma. To amma kaga duk dattinsa na shi'anci, tunda dai baya taɓa shehunai a baya, to haka suke da shi. Yana iddi'a'in shi ɗan ɗariƙa ne, kuma suna amintar cewa sun yadda su shi ɗan ɗariƙan ne, suna aminta da haka. Kaga ba su hango illarsa ba, saboda ai bai taɓa shehu ba. Duk shi'ancinsa, in sahabbai ma zai zaga ya ta zaga, ‘'yan ɗariƙu ba ta gano su ba. Amma kaga da ya zo ya yi magana akan Shehu Tijjani, kaga sun yi masa ca. Sai na ga cewa yana da kyau mu haskawa al'umma illa wa'annan mutanen. Abin da Ali kaza wa kaza ya faɗi, wannan mahaukacin na wajejen Gombe, da kuma wayannan jahilan yaran prop ɗin nan, abin da suka faɗi shi yake cikin ɗariƙa, shine daidai. Idan ana magana Shehu Tijjani, to ko sahabi ma ba a maganarsa, ko sahabi ba a magana in ana magana Shehu Tijjani. Amma sukan yi yaudara, sukan kuma ɗan rufa, sukan ɗan yi wani karatu su yi shagube, su nuna ai Shehu Tijjani bai kai matsayin sahabbai ba, amma a rubuce yake Shehu Tijjani ya fi matsayin sahabbai. Sai dai ka san shi mutumin da yake kan ɓata, to zaka ga yana tufka da warwara, can sai ya faɗi abu, can kuma sai ya je ya ce ba haka ba. Alama cewa abin daman ƙarya ne. Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fi ikhtilafan kathira, kamar yadda Allah ya faɗi akan Alƙur'ani. To tunda batan su ba daga wajen Allah yake ba, su suka ƙirƙiro kayan su, to zaka ga akwai tanakudi a ciki. Wanda abin da yaran nan suke kai, jahilan prof da wancan Ali kaza kaza mahaukaci, wallahi shine daidai a ɗariƙa. Yanzu ma za mu karatun nan ne don ku ƙara fahimtar munin wannan hanyar. Eh, karatu ne ya zo za mu yi shi kuma don ku ƙara fahimtar illar wa'annan mutanen da ƙazantar wa'annan mutanen da ainihin ɓatan wa'annan mutanen. Mahadima sun ce in ya bayyana a ƙarshen zamani sai ya shiga ɗariƙar Shehu Tijjani, shi ma muridin Shehu Tijjani ne. Haka yake cikin littattafan ɗariƙa. Gashi yanzu zan haska na nuna muku. Daga cikin littattafan da aka faɗi haka akwai Kitabun Rima, akwai Kitabun Rima. Sun ce shi wannan idan Mahadi ya bayyana sai ya shiga ɗariƙar Tijjaniya. Eh, gashi kuma cikin littafi, shi ma muridi ne na Shehu Tijjani in ya zo. Gashi zan haska muku. Shi yasa dan ka gane illa wa'annan mutanen, haka yake abin da wawayen nan suka faɗi fa a cikin ɗariƙa. Wannan Jawahirul Ma'ani ne, wanda ni yanda nake faɗi fa, yanda ka san Qur'ani a wajen musulmi, to haka wannan Jawahirul Ma'anin yake a wajen ɗan ɗariƙar Tijjaniya. Wallahi yanda kaga Alƙur'ani, La ya'tihi al-batilu ɗin nan min bayni yadayhi wala min khalfihi ɗin nan, to shi ma Jawahirul Ma'ani haka yake. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna, shi ma Jawahirul Ma'ani haka yake. Shi yasa ba za ka taɓa ganin ɗan Tijjaniya ko shehu ko muridi ko wane ne ya ga wani abu cikin Jawahirul Ma'ani ya ce nan Shehu Tijjani kuskure yayi ba, ba za ka taɓa ji ba, ba za ka taɓa gani ba, saboda kamar Qur'ani yake, babu kuskure a ciki. Sa iya ɗaukar Bukhari su ce akwai kuskure ko akwai hadisan ƙarya ma, ko wannan maganar Imamul Bukhari kuskure yayi, ko wannan hadisin sahabin nan kuskure yayi, sa iya yi ɗan ɗariƙa. Amma su ɗauko Jawahirul Ma'ani su ce nan Shehu Tijjani yayi kuskure, wallahi ba za su yi ba, kuma ba sa yi, ba su taɓa yi ba, ba a taɓa kawo kuskuren Shehu Tijjani ba. Kaga sun ɗau siffar Allah sun bashi a aikace. Ba a taɓa kawo kuskuren da Shehu Tijjani ya cikin Jawahirul Ma'ani ba. Kaga sun ɗau matsayin Alƙur'ani sun ba wa wannan littafin. Shi yasa ni in na tashi cewa nake Qur'ani ne a wajen su. To tsaya ka ji a cikin Jawahirul Ma'ani ɗin nan, gashi cikin Kitabur Rima, cikin Kitabur Rima, in ka duba cikin juz'i na biyu, Kitabur Rima juz'i na biyu, gashi cikin Kitabur Rima juz'i na biyu, Kitabur Rima juz'i na biyu, kun ga cikin shafi na 480, shafi na 480. Tsaya ku ji abin da suke faɗi dangane da shi Mahadi, dangane da shi Mahadi. Tsaya ku ji abin da suke faɗi. Suna faɗin falaloli ne na ɗariƙar. Gashi sai suka ce wa ashiruha, na goman wa'annan falaloli na ɗariƙa, tsaya ka ji, annal imam al-mahadiyya, lallai imamul Mahadi radiyallahu ta'ala anhu, idza qama, in ya tashi, akhirar zamana, a ƙarshen zamani, ya akhudhu tariqatahu, to zai karɓi ɗariƙar Shehu Tijjani. Imamul Mahdi fa zai karɓi ɗariƙar Shehu Tijjani in ya tashi a ƙarshen zamani. Wa yadkhulu fi zumratihi, kuma zai shiga cikin tawagar Shehu Tijjani. Imamul Mahdi fa in ya tashi zai karɓi ɗariƙar Shehu Tijjani ya shiga cikin tawagarsa. Sai ce kamata ƙaddama, kamar yanda ya gabata. Sai ce fatasiru turuqu, sai ɗariƙoƙi su kasance su zamanto ɗariƙatan wahidatan, su zamanto ɗariƙa guda ɗaya. Yace sayu'ayinu zalika man hadara zuhurahu insha Allah ta'ala, da sannu wanda ya halarci bayyanan Mahadi, in dai mutum ya halarci bayyanar Mahadi, to da sannu zai ga hakan, cewa zai zamanto muridin Shehu Tijjani. Sai ce kama anna shara'i'a, kamar yadda cewa shari'o'i sarat, za su zamanto shari'atan wahidatan, za su zamanto shari'a guda ɗaya, wahiyar Islam, shari'an nan guda ɗaya ita ce Musulunci. To haka sauran ɗariƙoƙi kakaf za su zamanto ɗariƙa guda ɗaya. Shi kuma al-Imamul Mahdi in ya tashi ƙarshen zamani zai karɓi ɗariƙar Shehu Tijjani ya shiga cikin muridan Shehu Tijjani. Wannan a cikin Kitabun Rima kenan, a cikin Kitabun Rima. Shi yasa haka yake a ɗariƙa. Wancan mahaukaci Ali kaza wa kaza, abin da yake faɗi shi yake kan daidai a cikin ɓatansu na ɗariƙa. Haka wayancan jahilan furof su suke kan daidai a cikin jahilcinsu na ɗariƙa da ɓatansu. Kaga a cikin Kitabun Rima, cikin juzi'i na biyu, gashi shafi na 480 daidai. Gashi daga cikin falalolin ɗariƙa ne na sake maimaitawa. Gashi falala ta 10 shine wa ashiruha, na 10 daga cikin falalatta, annal imam al-mahdi, lallai imamul Mahdi radiyallahu anhu, iza qama, in ya tashi, akhirar zamana, a ƙarshen zamani, ya akhudhu tariqatahu, zai karɓi ɗariƙar Shehu Tijjani. Kaga a ƙasa da shi yake, muridinsa ne. Sannan wa yadkhulu fi zumratihi, wa yadkhulu fi zumratihi, kuma ya shiga cikin tawagar Shehu Tijjani, kama taqaddama, kamar yanda ya gabata. Fatasiru turuqu, sai ɗariƙu su zamanto duk gaba ɗayan su ɗariƙatan wahida, su zamanto ɗariƙa ɗaya. Yace sayu'ayinu zalika man hadara zuhurahu insha Allah ta'ala, dukkanin wanda ya halicci bayyanan Mahdi zai ga haka, zai koma muridin Shehu Tijjani. Suka ce kama anna shara'i asarat shari'atan wahidatan wa hiya al-islam, Kamar yadda shari'o'i za su zamanto guda ɗaya, shine musulunci. To kaga wannan Imamul Mahadi in ya zo ma Shehu Tijjani zai bi shi. Yasa da wancan wato Ali kaza wa kaza, wancan mahaukacin da wayannan jahilan furof ɗin, su suke kan ɓatan su na ɗariƙa, su ne suka yi daidai cikin ɓatan su na ɗariƙa. Imamul Mahdi muridin Shehu Tijjani ne. To da haka ba yanda za a yi daidai da Shehu Tijjani. To wannan abin da yake cikin ɗariƙan nan kenan. Ɗazu na faɗi wata kalma, na ce fa ba wai Mahadi fa ake wai magana ba, a'a, ko sahabbai Shehu Tijjani gaba yake da su. Eh, gaba yake da su. Tsaya ka ji wata magana da suka yi. Bayan sun yi ta kuma sai suka sauka ƙasa, suka yi shirme, suka yi wani soki burutsu. Amma dai tsaya ka ga maganar. Shi fa Shehu Tijjani har sahabbai ba su kai shi ba fa. Eh, har sahabbai ba su kai shi ba, ba su kai Shehu Tijjani ba, ko sahabban manzon Allah. Shi Shehu Tijjani shine shugaban dukkanin wani Siddiq, wanda Sayyidina Abubakar yana ciki. Zaka gani cikin littafin Kitabun Rima. Kai sun faɗi ƙararrama tun daga zamanin Annabi Adam har Abusa Ƙaho ba mai matsayin Shehu Tijjani fa. Sun faɗi haka, suka ce kai har zamanin sahabbai ma ba mai matsayin Shehu Tijjani zuwa Abusa Ƙaho, haka suka ce. Kuma gashi cikin littafi. Shi yasa in zami ba mai muku sharri, fitowa muke mu karanta littafi, kuma in muka gama karatu ba wanda yake zuwa ya ce ba mu karanta daidai ba, saboda 'yan ciki ne mu, sai da muka ga ɓata ne muka fita. To kaga wannan mun nuna kuma sun gani inda shi Shehu Tijjani Mahadi ma muridinsa ne a ƙarshen zamani, Mahadi ma muridinsa ne a ƙarshen zamani. Muridinsa ne Mahadi a ƙarshen zamani. Zan sake nuna inda kuma aka ce ko sahabbai ba su kai shi ba. Tsaya ka ga daga nan in fare ma har kuma zuwa in nuna ma wajen. Haka zami ta karantawa ya zami. Kaga wannan cikin Kitabun Rima ne, cikin juz'i na 2, shafi na 398. Kaga ko? To tsaya ka ji, fasali ne guda. Kaga fasali ne guda fi zikir fadli shaykhina radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi wa bayani annahu huwa khatamul awliya, cikin ambatan falalar shehun su Shehu Tijjani da kuma yin bayani cewa shine cikamakin waliyai, wa sayyidul arifina, kuma shine shugaban dukkanin wani arifi, wa Imamu siddiqina, kuma shine dukkanin shugaba na wani siddiqi. Sayyidina Abubakar yana ciki, Sayyidina Abubakar yana ciki, kuma Shehu Tijjani shine Imamu siddiqina, shine shugaba na dukkanin wani siddiqi, har Sayyidina Abubakar yana ciki. Sannan suka ce wa mumiddul aqtabi, shine mai bawa dukkanin wani qutbi madadi, wal aghwasi, shine mai ba dukkanin wani gausu madadi, wa annahu huwa al-qutb al-maktum wal barzakh al-maktum alladhi huwa al-wasitatu bayna al-anbiya'i wal awliya'i, shine wasita tsakanin annabawa da waliyai. Muje ba nan ba, mahallin shahid a nan shine aka ce wa Shehu Tijjani wa Imamu siddiqi ne, shine shugaban dukkanin wani siddiqi, Sayyidina Abubakar kuma yana ciki. To ba a nan ba, tsaya kaga inda suka fito ƙarara suka ce kai tun daga zamanin sahabbai fa ba wanda ya isa ya kai matsayin Shehu Tijjani. Kaga nan in ka duba cikin shafi na 300 cikin Kitabun Rima, cikin juz'i na 2, shafi na 399, tsaya ka ji abin da suka ce. Gashi daga nan, Shehu Tijjani ne ya faɗi. Gashi Sheikh Umar al-Futi ya ce wa kaza qawluhu radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Suka ce wa kaza qawluhu, hakan nan faɗin sa radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi. Faɗin Shehu Tijjani, mai Shehu Tijjani ya ce anna maqamana inda Allah, lallai matsayin mu a wajen Allah a ina? Fil akhirati, a ranar alkiyama, matsayin Shehu Tijjani la yasiluhu ahadun min al awliya, babu wani wanda zai kai wannan matsayin daga cikin waliyai kakab.
La yasiluhu ahadun min al-awliya, ba wani wanda zai kai wannan matsayin kowaye shi daga cikin waliyai, matsayin Shehu Tijjani kenan. Wala yuqaribuhu, hakan nan ba wanda zai kusanci matsayin nan. Man kabura sha'anuhu, koda wanda sha'aninsa ya girmama ne, ba zai kai wannan matsayi ba, ba zai kusance shi ba, matsayin Shehu Tijjani kenan. Wala man sagura, ko kuma wanda sha'aninsa ya kasance ƙarami, ba zai kusanci matsayin Shehu Tijjani ba, ba zai kai shi ba. Sannan wa anna jami'al awliya'i, lallai dukkanin waliyai kakaf, kaga wa anna jami'al awliya, lallai dukkanin waliyai kakaf ɗinsu da kake kallon su, minas sahabati, tun daga sahabbai, kaga ko minas sahabati, tun daga sahabban Annabi Muhammadu, ila nafikhi fi suri, har zuwa abusa qawu, laysa fihim man yasilu maqamana, babu wani ɗaya a cikin su da zai kai matsayin mu. Kaga tun daga zamanin sahabbai fa, wa anna jami'al awliya'i min as-sahabati ila an-nafikh fi suri, dukkanin waliyai tun daga sahabban manzon Allah, kaga sun sa sahabbai a ciki ko gashi, wa anna jami'al awliya'i min as-sahabati, Shehu Tijjani, tun daga sahabban manzon Allah ila an-nafikh fi suri, har zuwa busar ƙawo, laysa fihim man yasilu maqamana, babu wanda zai kai matsayin mu a cikin su har sahabban manzon Allah. Ba wanda ya isa ya kai matsayin su Shehu Tijjani. To kaga wannan shine ainihin abin da yake cikin ɗariƙa. In ka ji sun faɗa haka ko suna yaudara ko wannan, duk yaudara ne, saboda sun san cewa kai baka san su ba. Shi yasa a gurguje wannan karatun shine nake da shi takaitacce. Shi yasa kaga mun nuna inda aka ce shi Mahadi ma in ya bayyana ma sai ya shiga ɗariƙar Tijjaniya. Annal mahadiyya radiyallahu anhu idza qama akhir zamani ya akhudhu tariqatahu, wai lallai Mahadi in ya tashi a ƙarshen zamani to zai karɓi ɗariƙar Shehu Tijjani, wa yadkhulu fi zumrati, zai shiga cikin tawagar Shehu Tijjani, kama taqaddama, kamar yanda ya gabata. Shi Mahadin ma ɗan ɗariƙa ne, shi Mahadin ma muridin Shehu Tijjani ne. Kaga ya za a zo a ce wai muridi ya fi shehu? To haka suke kallon Mahadin nan. Shi yasa batan su na ɗariƙa, yaran nan jahilai, jahilan furof su ne suke kai, ba wancan ba. Wancan shi daman ɗan Shi'a ne, ɗan Shi'a ne shi Al'alawi. Kuma abin da yasa ka gansu tare da ƴan ɗariƙa, duk batan da za ka yi, in dai baka taɓa shehu ba, to ka taɓa kowa, ka taɓa Allah, ka taɓa Annabi Muhammadu, ka taɓa sahabbai, ka taɓa shugabanni cikin musulunci, in dai ba Shehu Tijjani ba ne, to haka za su yi tarayya da kai. Duk batan da za ka yi, ka ƙaryata manzon Allah, suna nan da kai. Ka zagi sahabbai, suna nan da kai. Ka kafirta sahabbai, suna nan da kai. Ka zagi Allah, suna nan da kai. Ka zagi manzon Allah, suna nan da kai. Matuƙar baka zagi Shehu Tijjani ba, baka taɓa Shehu Tijjani ba. Shi yasa kake kallon su da Al'alawi. Ai sun san ɗan Shi'a ne, kuma dukkaninsu sun san aƙidar Shi'a, suna sane, amma tunda ba taɓa Shehu Tijjani ba ne, taɓa sahabban manzon Allah ne, bata gano su ba. Shi yasa kaga ai suke tarayya da shi, amma da ya zo kan red line ɗin Shehu Tijjani kenan, kaga ai yanda suka yi masa. Eh, kaga yanda suka yi masa, haka to yake. Abin da yasa suke tarayya da shi kenan a baya. To kaga mun nuna inda Mahadin ma ɗan ɗariƙa ne cikin Kitabun Rima. In kuma ya bayyana sai ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya. Eh, sai ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya. Kaga muridin Shehu Tijjani ne. To kai Al'alawi, banda abinka, muridin Shehu Tijjani kake haɗawa da Shehu Tijjani? A ɗariƙa fa kenan, muridin Shehu Tijjani kai Al'alawi kake haɗawa da Shehu Tijjani? Gashi mun karanto sun ce in ya tashi a ƙarshen zamani sai ya shiga ɗariƙar Shehu Tijjani, ya karɓa, ya karɓa, ya shiga cikin tawagarsa, sai ya karɓi ɗariƙa. To ya wanda zai karɓi ɗariƙa zai fi shehu? Haba Al'alawi, daman kai ɗan Shi'a ne, baka dai taɓa zagin Shehu Tijjani ko ka taɓo shi ko ka ƙaryata shi ba. Shi yasa duk abin da za ka yi wa sahabbai bata gano su ba. Eh, duk abin da za ka yi wa sahabbai, ka zage su, ka tsine musu ma, ka ce kafirai ne, duk bata gano ƴan ɗariƙa ba. Saboda matsalar su shine Shehu Tijjani.
Ka ma iya taɓa Allah al'alawi, wala ba za su yi ma komai ba. Ka iya taɓa manzan Allah al'alawi, ba za su yi ma komai ba. Ballantana sahabbai da ku 'yan shi'a kuke taɓawa, ba za su yi muku komai ba, saboda su ba wa'annan suke kishi ba. Wa suke kishi? Shehu Tijjani. Shi yasa kaga ai maganar da kai ai ba wata ai magana ba ne, cewa idan ana maganar Mahadi, wa yake maganar wani kuma? To kaga a ɗariƙa, to shi wannan Mahadin muridin Shehu Tijjani ne. Muridin Shehu Tijjani ne a ɗariƙa, kuma in ya bayyana sai ya karɓi ɗariƙar. Haka suka ce. To ya za ka ce muridi ya fi Shehu Al'alawi? Shi yasa ai muridi ya fi shehu. Kuma yanda ka gani haka, tun daga zamanin sahabbai ba wanda ya isa ya kai matsayin Shehu Tijjani, tun daga zamanin sahabban Annabi Muhammadu, tun daga zamanin sahabban Annabi Muhammadu. Kai, wata maganan ma suka ce kai tun zamanin Annabi Adam zuwa Abu Sakawo, Shehu Tijjani ya take wuyan kowane waliyi kakaf. Gashi nan cikin littafi. Allah ya takaita, Allah ya samu dace.